Akan sami wasu mutane wanda su ɗabi'an su su kunna wuta tsakanin yaro da uban gidan shi. Kamar yadda akan samu shaiɗaniyan kishiya wadda wato ita kullum burinta ta kunna wuta tsakanin mai gida da uwar gida. Mai gida da uwar gida ayi ta hatsaniya, ayi ta rigima, ta ƙullo wannan ta ƙullo wannan. Shi kuma ya zama dama imma dai ko ta sihirce shi ne ko kuma dama lusari ne. Idan ta sihirce shi sai abunda ta faɗa masa da abunda ta faɗa masa. Idan kuma lusari ne, ba tare da ya saurari duka ɓangarorin ba, abunda ta faɗa kawai zai hau kai, ya hau kan uwar gida da faɗa da waye da waye. Kuma har ita uwar gida ta lura cewan wannan mata ita ce take tunzuro mai gida ya zo yayi mun faɗa, ya zo yayi mun abunda ba shikenan ba. Kaga mai kunna wuta kenan. To duk wata wuta da ake kunnawa ake so ta mutu, to da izinin Allah, ko faɗa tsakanin wane da wane ko mene, duk wata wuta dai da za a kunna ta fitina tsakanin mutum da mutum, ko waye ake so ta mutu, to za a iya yin wannan aikin dan bice wannan wutar insha Allahu ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na Annahjul Hamid. Yadda aikin yake, to ana samun ka zama dai cikin tsarki ko ki zama cikin tsarki sanda zaki. In aka ce a zama cikin tsarki a aiki, to wato tsarkin jiki, tsarkin guri ake. Tsarkin jiki ya zama ba a al'ada, tsarkin bigire ya zama gun da za a yi ba najasa, sannan kuma da alwala duka. To don haka aka yi haka, sai a zo da ruwa. Aka zo da ruwa, sai ka aje ruwan a gaban ka, sai ka karanta wannan aya 777: kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Haka za a karanta ƙafa 777. To idan aka karanta, sai a ɗaga hannu a ce: ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina roƙonka ka kashe wuta da aka kunna tsakani na da wane. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka kashe wutar da aka kunna tsakanina da wane, ko ka kashe wutar da aka kunna tsakanin wane da wance. Kaga ba kai kenan, wani ne yasa kayi aiki, ko kuma kai ne zaka yi aiki akan wani da wani, ko wani da wata. To na dai tsakanin wane da wane, tsakanin wane da wane. To zaka faɗi haka so 21, sai ka tofa a ruwan sau uku. An fahimta? Shi ayan zaka karanta 777, wannan addu'ar zaka faɗa so 21. Idan ka faɗa so 21, sai kuma ka ruwan da ka sa sai kayi tuk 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 haka so uku. To ka gama aikin. To hanya biyu zaka yi amfani da ruwan. Hanyar farko, sai kaje ka sami firinji, sai ka sa, so ake ya daskare. To da yayi ƙanƙara, yadda ya ƙanƙare ɗin nan, in Allah ya yarda fitinar nan ta sandare, ba zata ƙara tashi ba. In ba haka ba, to ka sami yayi ka kunna wuta. In ka kunna wuta, sai ta tashi ba-ba-ba-ba, sai ka kashe ta da wannan ruwan, ka kuma ka kashe ta da ruwan, ka ce: yadda na kashe wutan nan, Allah ka kashe wutar fitinar da take tsakanina da mijina, da tsakanina da ɗan uwana, tsakanin wane da wane. Idan kuma firinji ne, in ya sandare ɗin, ce: yadda wannan ya sandare, ya Allah ka sandarar da ka sa fitinar mu ta sandare ita ma ni da wane, ko tsakanin wane da wane. Wannan da izinin Allah za a ga abun mamaki. Su abubuwa masu irin haka, ace a kunna wuta a kashe ayi waye, Wato suna da sauri wajen tasirin ijaba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai roƙi ruwa, maimakon yayi haka sai yayi haka da haka, saboda ai ruwa zubowa yake, saboda haka sai yayi haka. Kuma in yayi addu'ar fari, in ya gama sai ya canza yafansa, wanda yake nan sai ya dawo da shi nan, wanda yake nan sai ya dawo da shi nan. Ma'ana a sauya rayuwar daga fari izuwa wato arziki. To dan haka irin waɗannan abubuwa da zaka ji an ce a kunna ruwa a kashe, a ce yadda na kashe wutar nan Allah, to ƙarfin ijaba ne da su. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.